In dai ka iya dukan ta ta ji ciwo haka, wallahi baka da imani. Bare mutum.
Juya da kai.
Juya da kai.
A'a, haka.
Haka. Nan ma duk duka ne?
Eh, ga ɗinki, ga wannan nan, wannan ga har cikin kitson fa duk ciwo.
Kamar ɗinki ne. Har cikin kitson?
Eh, wa'annan za ka taɓa. Ka ji su duk wa'annan?
Eh, duk wa jini jini haka.
Eh, da ciwo a ciki.
Jini haka. Gina miki zafi?
Eh mana.
Gashi nan ma dai shine.
Da gishiri.
Juyo mu ga fuskar ki. Duka ne.
Mai aiki ce.
Mai aiki ce daga wani gari ke?
Ita wannan ce mai aiki ko ɗakin ta sai mata.
Eh. A ta kai. Waye kawo ki cikin gari ki zo ki aiki? Waye kawo ki?
Babu.
Ina wajen su OC.
Babu ku ci.
Baba ku. Ita ta kaki? To a wanda unguwa kuke yanzu kike aikin aka miki wannan abin?
A Kurna.
Kurna. To da me take dukan ki?
Da rodi take.
Rodi.
Rodi.
Shi ne ya fasa mini kaina.
Rodi ne da wannan dukan rodi ne ta miki?
In shekaran jiya ta nemi mata wanki.
Kina mata wanki sai ne ta fasa miki?
Sai ne sai ta ce wai su je asibiti, in sun je ta ce faɗuwa ta.
Ok, cewa suka ta ce su je asibiti.
Ba ta ₦100 a ƙofar gida.
Da ya tambaye ni a nan wajen shi ne ta ce in ce kishiyar babar mu ce ta dake ni.
Eh.
Kin ji, saboda an mai da kishiya.
Saboda ta mai da kishiya wannan. Wallahi mutane ba su da imani. Duba ninki.
Ba ta da aiki sai kuka.
Kawai baki da aiki sai duka. Tana baki abinci kuma?
A kullum take ban.
Ba kullum take baki abinci ba?
Amma Tana da matsalar ƙwaƙwalwa.
To nawa ake biyan ki a wata?
Wallahi ban sani.
Baba ta za a kai wa.
Ok, baki ake ba kuɗin ba?
Ai watan ta biyu ka san sai sun shekara ko wata 6.
Tana da matsalar ƙwaƙwalwa.
Ok, yanzu a wannan dukan da aka mata wata ya wata
Biyu a hannun ma yarin matan.
Ka daki wannan yarinyar karama kamar wannan, ka dinga mata uban.
Wannan irin duka, duba.
Problem ba.
Duba. Jikinta yadda ka san zane.
Ban da hauka dan Allah ji.
Wannan bulala ce. Bulala ce da wannan fasan da rodi ta da keki? Ta ce an tambaye ki ce faɗuwa kika a babur? Anya mutanen mu za su yi wannan kuwa.
Baro shi a kayan.
Yanzu wannan asibiti aka yi ta?
Asibitin da Hisba ta tura.
Wanda Hizba ta tura ku? Ok, magunguna aka rubuto kenan. Ba ce za ta yi test ba?
Can da aka kai ta allura kaɗai aka yi mata, ina jin ta tana.
An miki allura a can? To.
Ai da ba dan ta ga jinin ma ya ki tsayawa ba wallahi.
Ok, dukan ta ringa yi sai ta ga jinin ya ki tsayawa.
Eh, to ai duk yana cikin kitson fa, yanzu in aka zuba ruwa zai
Shine illa fa a ringa kawo irin
‘Ya'ya da ake kamowa ƙanana ana sa su aikatau. Wannan kalmar ta ƙarshe, musamman harkar aikatau ɗin nan, abin yana yawa, kuma kuna ji ana ta faɗa, ba irin abin da baya faruwa daga cikin irin aikatau marasa daɗin gaske. Yanzu ga wata wannan yarinyar daga Zaria, ta rasa inda iyayenta suke. Ta ce suna nan, an bincika nan, ta ce suna can, an bincika can. Yarinya kamar ba ƴan adam ba. Wannan iyayen yaran suna ina? Haƙƙin nan fa haƙƙi ne na Allah ya ɗora muku. Wajibi ne Allah maɗaukin sarki in ya baka da daɗi ba daɗi, abin da za ka ci da daɗi ba daɗi, dole ka ciyar da ita. Wannan wajibin ku ne. In kuka sake su, ranar alkiyama Allah sai ya muku hisabi, domin Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanin ku masu kiwo ne, kuma za mu tambaye ku akan kiwon da muka ba ku. Saboda wallahi abin yana ta mana da hankali, kuma ba ma jin daɗi. Iyaye wanda kuke na karkara kuke turo ƴaƴanku suna shiga cikin wani hali mara daɗi, muna gaya muku mara daɗi. Wasu abubuwan ba za su iya faɗuwa a cikin bayanan da muke yi ba, marasa daɗi, amma duk da haka kuna ci gaba. To yanzu irin waɗannan abubuwan mu da a Hizba ba za mu bari ba, dan gaskiya duk mutumin da muka same shi za mu kamo shi, kuma za mu gabatar da shi ga hukuma, za a yi masa hukuncin da ya dace, tunda kun san ba wannan doka ce yanzu an hana. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.